Allah ji kan Malam Jafar, Allah ya masa rahama. Ina ba na manta shekaru can, farkon dawo Malam Abdulwahab daga Madina, bai fara makarantarwa ba, aka tafi wani wa'azi. Sai mutanen garin da aka zo duk sai aka zo ana ta gaida Malam Jafar, ana ta gaida malam, ana ta to Malam Abdulwahab yana zaune a gefe, wasu sai su ture malam su gaida Malam Abdulwahab. Sai Malam Abdulwahab ya kasa kula, sai ya ce, "Jafar, wannan mutanen wani irin mutane ne wannan? Sun gaishe ka ba su gaishe ni, wani yana taka ni yana gaishe ka." Sai malam ya ce, "Kai haƙuri, kai ba su san ka ba ne, da sun san kai ne wane, to da sai sun zo sun gaishe ka kafin su gaishe ni." Sai ya kawo masa wannan kissar, ya ce kaga Annabi Musa da Khadiru da suka tafi suna hanya, da aka zo da aka gane Khadiru sai aka tsaye da jirgin ruwan aka ce a hau, shi ma ya samu wani alfarma. Suka yi dariya, suka yi raha. To kuskure ne wani yana ganin ya sanu a garinsu ko a ƙasarsu ko cikin al'ummarsa ko wani abu, zai iya zuwa wani guri ba san ka ba. Yanzu a iya zuwa wani ƙauye, su wancan malamin suka sani, da haka shi za su yi magana a kansa, shi suka damu ya magana ma. So it's common, abu ne sananne. Yanzu ko a gidan ka aika fa farin jini an fi girmama ka. In ka je gidan wani fa, a gidanka ne kake mulki kana ganin. Ina fatan kuna fahimta. To shi ilimin hadisi yana ɗauke da wato abubuwa masu yawa. Da haka in ka je wuri ba a san ka ba, sai ka ɗauka ba a san ka ɗin ba, kurin ka riƙe darajarka, kuma kar ka damu. Wallahi inda sun san ka da ba za su yi ma ba. Yanzu mutanen Ta'if da ba san annabi, lokacin da ba san annabi ba, jifansa suka yi. Ka duba kusanci tsakanin Makka da Ta'if, da mota nan da nan ne zaka je Ta'if Makka, Ta'if Makka. Amma wallahi annabi ya je wa'azi, tunda ba san shi ba, me suka yi? Duwatsu suka jefe shi. Amma yayin da suka fahimci, suka gane shi, yaya kamar sa yi masa. Da ya zo aka ce, "Ya Rasulullahi, ka musu mummuna addu'a." Ya ce, "Allahumma ighfir li qaumi fa innahum la ya'lamun." Ya Allah, ka gafarta wa mutane na, ba su sani ba ne, da sun san ni ne da ba za su yi ba. To a nan ku gane akwai mutumin da zai ta gaba ya ta kiyayya da kai, wallahi dan bai san ka ba ne. Mun taɓa haɗuwa da wani mutum a wani wuri, wani dalili sai haɗa mu da mu'amala da shi haka. Sai ai aka ce wannan wani ne, sai ce, "Yanzu dan Allah malam kai ne wani?" Na ce, "Eh, ƙwarai kuwa." Ya ce, "To wallahi malam, na yi shekaru duk inda na zauna sai na zage ka." Ce, "Wallahi malam, na yi lokacin da ina burin ka mutu, da zan samu damar kashe ka da na kashe ka, ba na son ka, ba na ƙaunar ka. Amma yanzu wallahi da ka zo na ganka, na ga abin da ka yi kaza kaza kaza, kurin kuma sai na ga cewa na yi kuskure, dan Allah malam ka yafe mu." Wannan da ni aka yi wannan abu. Na ce ba komai, duk wanda yake mai da'awa mai karantarwa ya sani wasu suna son sa, wasu kuma suna ƙin sa. Yanzu muna tare a nan, kuna sona, kuna ƙaunata, ina son ku kamar za mu haɗe juna. Amma wani wurin in naje sai na ɗaga gilas, za a ce shege ga can ɗan iska, Allah mana kaza. Wallahi kuma ko a garin nan ne akwai wurin da in ka je sai ka ɗaga a wurin. Shi yasa muke sa motocinmu muna sa musu ɗan baƙin gilas ai, saboda miyagu. Ƙwarai kuwa, akwai inda zaka je da wuri zaka samu ka bar wurin, saboda za a yi maka ba daidai ba. Kuma akan me? Akan wannan karatun. Me yasa zaka yi wa'azi? Me yasa zaka gaya mutane gaskiya? Wani baya so, kurin kai shiru. Wani yana neman ka zai kashe ka, wani kuma yana neman ka ya baka kaza ka ci ya ji daɗi. Wani wayarka, ko jiya wani ya kira ne ya ce, "Yanzu malam kai ne?" Na ce, "Ƙwarai kuwa." Ya ce, "Ka yau zan kwana farin ciki, yanzu kai na ji muryarka." Na ce, "Ƙwarai kuwa, a Facebook wani ɗauke, dan Allah malam kai ne?" Na ce, "Kai ni ne mana." Iya ta murna, kaga masoyi. Wani kuma ya kira ne na yi huɗu ba, ya ce, "Wallahi sai mun kashe ka." Wallahi tallahi ya kira ne ya ce, "Wallahi sai mun kashe ka." Na ce, "Banza, in za ka kashe ni sai ka gaya mun? Ni da nake a lasfika, ka kashe ni ka ɗauke mun zunubi in huta in shiga aljanna na yi shahada. Mutum nawa aka kashe a duniya? Dan ka ce za ka kashe ni, to wannan sai hana ni na yi abin da Allah ya ce na yi? A to ko ka kashe ni ko ba kashe ni ba, ai zan mutu." In nace kuma wallahi ba zan mutu ba sai kwana na ya kare. Duk abin da za ka yi, na rantse da Allah, in daga sama za ka wullo ni, wallahi ba zan mutu ba sai kwana na ya kare. In akwai wani wanda yake ganin cewa yana iya rage wa wani kwana, ya rage masa.
Ba sai ka bugo waya ba ai. To ka duba bambanci, wani ya kira yana godiya, yana murna ya ji muryarka, wani kuma ya kira yana maka cewa zai halakar da kai, da yake shine mala'ikan mutuwa. Banzan bazara, karan kaɗa miya. Duniya ka zauna shekara miliyan, ka kashe kowa, kai ka zauna ka rayu. Sai me? Duk wanda ka ga ya mutu kwanansa ne ya ƙare. Kurin Allah dai ya kaddara sababi zai mutu hanya kaza, shikenan. Hadihi aqidatuna, wannan ita ce aqidan mu. Wallahi kaga muna numfashi da sauran numfashi ne. In kuwa kwanan mu ya kare, wallahi muna gadan matan mu za mu mutu. Sai me? Ka yi imani da wannan kurin ka huta, shikenan. Allah ya ƙara mana imani.